Su kallon mu da sauraron mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da warhaka. Sanin mu da sake saduwa da ku a cikin shirinmu na Mahangar Matasa, shirin da ke zuwa muku a shafukanmu na sada zumunta, Facebook, Telegram, Instagram da kuma shafinmu na YouTube, inda muke tattaunawa game da muhimman al'amuran da suka shafi rayuwar al'umma domin samun kyakkyawan ci gaba da kuma kyakkyawan sauyi a cikin al'ummarmu. A shirinmu da ya gabata mun tattauna game da abin da yake da alaka da 'yancin mata tare da bakinmu, wato Ustaz Bashir Hassan Bashir da kuma Malam Abubakar Musa Khalid, wanda a yau ma insha Allahu ta'ala muna tare da wayannan baki namu domin ci gaba da tattaunawa akan wannan maudu'i. A manyan manyan baki, muna muku barka da kasancewa tare da mu. Masha Allah, sannu. Malam Bashir Hassan Bashir, a shirinmu da ya gabata mun ɗauko bayani game da wato yanayin 'yancin mace a yankinmu, musamman na Hausa Fulani. Shin mace a irin wannan yanki namu tana buƙatar wani 'yanci da yake koma bayan na musulunci, kamar yadda a kullum ake samun kiranye-kiranye na a baiwa mata 'yanci, musamman a manya-manyan gurare, gidajen rediyo, gidajen talabijin da kuma makarantu na gwamnati, manya-manyan makarantu? Shin mace tana buƙatar wani 'yanci baya da 'yancin musulunci?
To, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Kamar yadda zan faɗa, mace in har ta fahimci 'yancin da musulunci ɗin ya shimfiɗa mata, 'yancin da ya bata, ba ta da wata buƙata zuwa wani kiranye-kiranye da mutanen yamma suke yi na a bata 'yanci. Saboda babu wata gaɓa da musulunci da bai ba wa 'ya mace 'yanci cikakke ba. Kowace gaɓa ka ɗauka, Allah, 'ya mace musulunci ya bata 'yanci. In ka ɗauki ɓangaren kasuwanci, addinin musulunci ya ba wa mace damar ta mallaka. Allah Maɗaukakin Sarki yana cewa kada ku yi burin abin da Allah ya yi wa shashin ku falala a kan shashi da shi. Lirrijali nasibun mimma iktasabu. Allah sai ya ce maza suna da rabbansu da abin da suka tsururuta suka nema, kaga na kasuwanci da bayan aikin addini da kuma aiki na kasuwanci da suka yi nasu ne. Ya ce walin nisa'i nasibun mimma iktasabna. Ya ce su ma mata suna da rabo daga abin da suka yi mai suka tsururuta suka aikata na bayan aikace-aikace na ibada, sannan kuma da aikace-aikace na tijara na kasuwanci nasu ne. Hakanan idan ka ɗauki misali gaɓar da za ka ga musamman 'yan yamma suka fi yayatawa shine an tauye wa mace haƙƙinta a wajen gado, ba a daidaita ta da ɗa namiji ba. To a nan ma za ka ga musulunci ya ba wa 'ya mace cikakken haƙƙin samun gado, saboda kamar yadda muka faɗa a da baya can mace ma ba a ba ta gado. La ga su jahiliya na Larabawa ko wasu ƙasashe ba, mace kwata-kwata zero ce. Amma zuwan musulunci shine ya raba ya bata. Ya ce lirrijali nasibun mimma tarakal walidani wal aqrabuna walin nisa'i nasibun mimma tarakal walidani wal aqrabuna. Ya ce maza suna da rabo daga abin da iyaye suka tafi suka bari da makusanta. Hakanan su ma mata suna da rabo daga abin da iyaye suka mutu suka tafi suka bari ko makusanta. Nasiban mafaruda. Allah ya ce wannan rabo ne abin wajabtawa. Wannan aya ta sauka dangane da babar matar Sa'ad bin Rabi, wanda ya halarci yaƙin Uhud. Annabi sallallahu alaihi wasallam an yayi shahada a yaƙin Uhud. To bayan da ya mutu, kafin sauka aya, tunda mata ba a ba su gado, bayan da ya rasu ɗan uwansa sai ya riƙe dukiyar gabaki ɗaya. Sai ta zo gun Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai ta gaya mai gashi babansa ya yi shahada tare da kai a Uhud. Yanzu kuma abin da mahaifinsa ya tafi ya bari, ɗan uwan babansa ya riƙe a matsayin nasa. Kuma su mata bayan da za a yi masa aure sai da kuɗi.
Haka ne.
Sai ya ce to ki bari, Allah zai hukunci a cikin haka.
To kuma
Jim kaɗan sai Allah ya saukar da wannan aya ɗin.
To Allah ya saka alkhairi. Kusan za mu iya cewa kenan wannan bayani kamar a matsayinmu na Hausa Fulani da muke tutiya da addini, idan ya zama da cewa mun waye da addini, kusan za mu riski komai na abin da yake da alaƙa da hukunce-hukunce.
Mace komai na 'yanci.
Na'am.
Kowanne ɓangare.
Kenan kusan shine abin da ya fi dacewa da mu
Yawwa, shine abin da ya fi dacewa da mace. Hatta su yanzu Turai ɗin.
To bari dai yau za mu dawo zuwa gare ku insha Allah. Malam Abubakar Musa Khalid, akwai bayanai ko kuma galibi idan aka yi maganar 'yancin 'ya mace a yanzu abin da yake faɗowa Ga mutane shine a ba ta dama ta yi karatu, a ba ta dama ta yi kasuwanci ko ta fita ta yi gwagwarmaya, watakila ta zama woman leader ko ta zama manaja ko dai wasu abubuwa masu kama da wannan, kamar yadda kowace mace 'yar boko take fata ta samu. Shin wannan shi kaɗai ne 'yanci?
A ba wannan ne kaɗai 'yanci ba. Duk lokacin da aka ce 'yancin mata, a gurin mutane masu hankali abu na farko da yake faɗowa ransu shine 'yancin addininsu da karantar addininsu. Shine 'yanci na farko, kuma yana daga cikin mafi girman 'yancin da ake tauye wa mata. Amma babban abin mamaki shine masu rajin kare haƙƙin mata ba sa magana akan wannan 'yancin, bayan kuma shine mafi girman 'yanci da me in an tauye shi yake affecting mace a duniyarta da lahirarta. To kaga yana da bambanci akan 'yancin da in an tauye shi iya duniyarta zai amfana, zai taɓa. To wannan shine mataki na farko da ya kamata a fara tashi kai tsaye domin me a yaƙe shi, shine idan ana tauye wa mata haƙƙinsu ta fuskar rashin samun damar karantar addininsu da fahimtar addininsu, dole ne a yaƙi wannan tauye haƙƙin.
Sutura ko shiga irin ta addininsu.
Duk abin da yake da alaƙa da harka ta musulunci, sababin koyo da kuma aikata aikin, in ana danne haƙƙinsu ta fuskar hana su karantar addinin yadda ya kamata domin su fahimci rayuwa, dole a yi maganin wannan. Idan kuma bayan sun karanta akan hana su implementing, wato aikata wannan abin da suka karanta, kamar ta fuskar mazahir, kamar ta fuskar dressing, sa tufafin musulunci, a ce inda mace za ta sa hijabi za a hana ta, to wannan za a yaƙi akan wannan. To wannan shine gaba ta farko da ya kamata a ce an sa ido a kanta ta fuskar me, ta fuskar 'yancin ya mace. Idan ana hanawa, dole a yi maganinsa. Abu na biyu kuma shine abin da yake da alaka da rayuwarta wanda bai ci karo da musulunci ba. Abin da yake da alaka da rayuwarta wanda bai ci karo da musulunci ba, wannan dole ne a sa ido a kai idan ana wannan. Sai dai abin da yake ban mamaki a wannan gaba shine idan ka je makarantunmu, jami'o'i, universities, polytechnics da sauransu, FCEs da sauransu, za ka sha mamaki, har secondaries ma da primaries, za ka sha mamakin yadda za ga ɗumbin mata, ɗaruruwa ko in ce dubban mata da suke karatu a wannan guraren, suna nan da yawa dankam. Amma still kuma ana rajin cewa ana tauye wa mata haƙƙinsu, ba a barin su su yi karatu. To sai ka rasa gane so ake hatta ragowar na gidan duk a haɗu sai a cika jami'ar a rasa gurin lecture, ko kuma a'a, ban san me ake nufi ba. Wanda wannan yake nuna mana cewa mutanenmu kawai suna accepting abin da ake faɗawa ne daga gurin Turawa ba tare da sun tsaya sun auna ma menene waƙi'i a societies ɗinsu ba. Abin da yake waƙi'i shine yanzu ba zai yiwu mai hankali ya ce ya kore gaba ɗaya ba a tauye mace haƙƙi ba. Dole akan rasa guri ɗaya, biyu, uku, ba a rasawa inda ake tauyewa. Amma abin da yake ghalib, alghalib, abin da ya fi galaba ta fuskar harkar karatun mace da waye da waye, duk wanda yake zuwa government girls schools ko kuma private ne ma girls schools ko jami'o'i ko waye, zai ga dankan mata suna nan an ba su suna wannan karatun, suna ta gwagwarmaya. To kaga ina ganin sai dai ma a zo ana tambayan malamai shin hakan ya kamata ko bai kamata ba, ba wai a dinga cewa wai an hana mata su yi wannan karatun ba. Gaskiya wannan ba abu ne wanda yake makbul a gurin mutane waɗanda suka san me suke yi ba, saboda waƙi yukazzib ma ya ƙulu. Yawwa, eh mana, abin da ake ganin shi a zahiri, physically, abin da muke gani ya karyata abin da wasu suke faɗa.
Gaskiya ne. To wanda watakila sai a ce su zo masu ci da haƙƙin mata ke da.
Yau to sai wasu masu ci da haƙƙin mata ne wanda suke karɓa daga gurin ƙungiyoyi a matsayin za su yi wayar da kan mata. To kuma gashi matan still suna abin da kuma abin da suke tunanin za su yi, amma a hakan suna ci gaba da magana domin a ci gaba da sallamar su. To kaga ci da haƙƙin mata kenan a madadin ci da mata gaba.
Masha Allah. Malam Bashir Hassan Bashir, idan na dawo gare ka, abin da a gurguje za mu iya cewa shin yanayin fitowar mata da kuma gwagwarmayar su, duba da yanzu kamar yadda Malam Abubakar ya magana, za ka tarar a manya-manyan ma'aikatu, musamman masu zaman kansu da ma makarantu, za ka tarar mata sun fi ba da gudunmawa, sun fi samun guraben ayyuka da wurin abin da yake da alaƙa da gudanarwa fiye da su kansu maza. Shin wannan za a iya kiran shi da nasara ne ko tawaya? Idan nasarar ce, me dalili? In kuma tawaya ce, me dalili?
To, zan yi magana a mahangata. A mahangata. Wato ita mace, zan yi magana a mahangan musulunci. Ita mace a koyaushe Idan tana da yanda za ta yi, tana da wanda zai ɗau nauyinta, ba dole ne sai ta fita ta yi abin nan ba. Misali, ita mace 'yar gata ce a musulunci. Lokacin da take 'ya, har sai mijinta, mahaifinta ya aurar da ita, nauyinta ya sauka daga kansa. Hakanan tana yin aure, nauyinta ya koma kan mijinta gabaki ɗaya. Hakanan idan mijin mutuwa yayi, idan tana da ɗa, yanzu nauyin na wajibi ne ba na ganin dama ba, zai koma kan ɗanta. In ɗan yaran yara ne ka za ta dawo gun 'yan uwanta. Musulunci duk ya ba ta wannan. Hatta su a Turai ɗin da aka ga cewa mata suna yawan fita aiki da kaza da kaza, ai kamar sun tilasta musu ne da su fita aiki ɗin. A Turai, musamman Amerika, yawwa, kamar a Amerika, da yarinya ta kai shekarun shari'a, babanta zai kama hannunsa ne, zai ce ta fita ta nema ne. Ita za ta koma ciyar da kanta. Mahaifinta bai san faɗi tashinta ba, shin da hannunta ta nemo abin da za ta ci, ko kuma a'a, abin nan ɗin mutuncinta ta bayar ta samu kuɗin. Haka suke yin rayuwa yanzu a Turai. Haka za ka gan su ƙyalƙyali, amma sai kana jin irin maganganun da su kansu suke faɗa. Ko ta profesa da take magana a Ingila, take ta tura wani profesa ɗan Asiya ya yi karantarwa a can, take cewa mace a nan tana cikin wani yanayi mara daɗi. Take cewa lokacin da take matashiya, kowa rububinta yake yi, kowa ya ɗauke ta, kowa ya abin nan ɗinta. Ta ce da ta girma kowa fa zai ƙyale ta ne, hatta 'ya'yanta da 'yan uwanta duk za su ƙyale ta ne. Da ta yi aure kuma sai ya zamto aikin gida, koyaushe za ta fita aiki, ba ta da lokacin hutu, ba ta da lokacin da za ta kula da 'ya'yanta. Sannan kuma dole a wata ta kawo abin da ta samu su raba da mijinta, saboda su yanda suke yi kowa zai ba da rabi rabi. Za a kashe 1,000, yawwa, kowa in za a kashe 100,000, kowa zai ba da 50,000 50,000 ne. Kaga mu kuma a musulunci ba haka mace take ba.
Na'am, Allah ya kyauta. A Malam Bakar Musa Khalid, a cikin dakika ɗaya, wane kira za ka yi musamman game da shi wannan maudu'i da muka tattauna, musamman ga 'yan uwa mata da ke bibiyar mu, wace shawara za ka ba su idan aka ce ka ba su shawarar?
Shawara da zan bayar ga 'yan uwa mata da waɗanda suke suna daga cikin waɗanda suke kiraye-kiraye a dage a dinga bawa mata haƙoƙinsu, da waɗanda ma ba sa cikin waɗanda suke wannan kiraye-kirayen, shine su yi ƙoƙari su mai da hankali akan haƙoƙin da musulunci ya ba su. Kar su tsallake wannan gaɓar. Musulunci ya ba su haƙoƙin da za su wadatu daga dukkan wani haƙƙi da wani zai ba su daga waje. Sannan kuma su yi ƙoƙari su dage wurin karantar ilimin addini. Waɗanda ba sa zuwa makaranta islamiyya su koma zuwa makarantar islamiyya, saboda yanzu muna cikin wata ɗabi'a da yarinya ta ɗan girma ta shiga university ta daina islamiyya. To wannan yana daga cikin abin da ya affecting ɗinsu. Duk wani wanda ya zo zai farauce su, wuf, sai ya farauce su. Yarinya ko amma bata iya ba, amma ita take rajin haƙƙin ɗan ya mace, ai bata ma san haƙoƙin ba. Ko amma bata je ba, bata je sabo ba, bata je yusabbi ba, kuma ita za ta ma bayanin haƙoƙin 'ya'ya mata. Bata san arba'una hadisi ba, bata san babu wani abu da ta sani na littafin Allah ko sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, amma kuma ita za ta yi bayanin haƙoƙin mata dole a ba su. To kaga tun daga nan zaka san cewa me an yi felin kuma ba inda za a je.
Wataƙila kuma irin wayannan su suka haifar da yawaituwar zawarawa da kuma mata marasa aure.
Shine yana daga cikin abin da ya taimaka, domin duk lokacin da ka je ka zuga mace za ta dama an ce akwai equal right ne. To lokacin da ta je tana da equal right, wato daidai muke da kai, to sai ta fara attacking naka, kai kuma sai ka ga ba za ka ɗauka ba, tunda Allah ya baka, ya ce wa lirrijali alaihinna daraja. Daga nan kawai sai mutum ya ce na sake ki, shikenan kuma sai a dinga samun matsala.
Sai kuma a yi ta samun matsala kenan. To Allah ya kiyaye, Allah ya sa kuma wannan kiran ya isa zuwa ga waɗanda ake ta yi domin su. A masu kallon mu da sauran mu, mun kasance da wayannan fitilu a cikin matasa, wato Malam Abubakar Musa Khalid da kuma Malam Bashir Hassan Bashir, wayanda suka kasance tare da mu a cikin wannan maudu'i na wato 'yancin mata. Kuna da damar da za ku iya aiko da naku wato ra'ayin a cikin wannan shiri namu na Mahangar Matasa. Ku ba da shawarwarinku da kuma ra'ayinku game da wannan maudu'i da muka tattauna. A madadin wayannan matasa da kuma wannan tasha ta Africa TV 3, da ni da na gabatar da wannan shiri Muhammad Salih Harun nake cewa da ku assalamu alaikum wa rahmatullah. Mu haɗu a comment section.